Daga yau zuwa ƙarfe 5 na yammacin ranar Juma'a, idan har Manchester City tana buƙatar ɗan wasa Enzo Fernandez, to da buƙatar ta miƙa kimanin kuɗi fam miliyan 120 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin sallama musu shi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sanya deadline ga ɗan wasa Enzo Fernandez, makomarsa a wannan lokacin a kasuwar saye da siyarwa na 'yan wasa. Idan har ya kasance zuwa wannan ranar ba su samu wannan kuɗin ba akan teburi, to babu lissafin ɗan wasan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Da farko dai Enzo Fernandez ya nuna yana so ya ban kwana da ƙungiyar, musamman tun a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Premier wadda ta gabata. Ya ɗaga hannu alamar ban kwana ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Daga baya rahotanni sun alakanta su da Real Madrid, sai dai Real Madrid ana tsaka da gasar cin kofin duniya ta barranta kanta da ɗan wasan da cewar tana girmama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kyakkyawar fuskantar da take tsakaninsu, babu lissafin neman ɗan wasa Enzo. Daga baya Enzo an yi lissafin zai iya dawowa ƙarƙashin jagorancin Xabi Alonso. Bayan zuwan mai horaswan sai ya faɗa Enzo Fernandez na ɗaya daga cikin 'yan wasan da yake kallon sa a matsayin muhimman 'yan wasan da su iya basa gudunmawa ƙarƙashin sabon jagorancin da zai kasance na Xabi Alonso matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Daga baya kuma sai ya kasance Chelsea ta fidda jerin sunayen 'yan wasan da ta iya saidawa wanda ba sa cikin lissafin untouchables. Akwai sunan ɗan wasa Enzo Fernandez. Da niyyar cewa idan ta samu kyakkyawan tayi za ta sallama ɗan wasan. A watan da ya gabata ta yi masa kuɗi, ta ce ɗan wasan nata ya kai daraja a kasuwar saye da sayarwa wadda ta kai kimanin fam miliyan 120. Chelsea dai ta bayyana cewa ta yi wa ɗan wasan ta farashi ga ƙungiyar da take buƙatar sa, kuma farashin nasa zai kasance kimanin fam miliyan 120. Bayan an tabbatar da cewa Rodri ka iya barin Manchester City, City ta fara tunanin wane ne zai maye gurbin sa. Tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Enzo Maresca yana kallon Enzo Fernandez a matsayin zaɓin da zai iya taimaka masa da kuma samun masa daidaito a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Sai ya kasance yanzu Manchester City ita ce kan gaba a jerin ƙungiyoyin da ake tunanin Enzo Fernandez zai iya komawa, to amma da buƙatar ya kasance an kammala cinikayyar nan kusa. Daga jiya zuwa yau abubuwa sun ƙara ɗaukar ɗumi, Manchester City tana ƙara kusantar cinikayya sosai, duk da cewa babu wani rahoton an miƙa tayi a hukumance karo na farko. To sai rahoto ya fito daga Chelsea tare da dogon bayanin cewa shi Alonso yana buƙatar ɗan wasan cikin rukuni domin ba shi gudunmawa. To amma fa ba za su tilasta masa zama a Chelsea ba idan har yana so ya bar ƙungiyar. An sanar da wakilansa duk ƙungiyar da take neman sa ta kawo fam miliyan 120. To amma fa akwai sharaɗi. Sharaɗin shine daga yau da muke ciki zuwa ranar Juma'a da misalin ƙarfe 5 na yammaci, idan har ba a miƙo wannan tayi ba ko kuma wannan kuɗaɗe, to wannan ya kasance mafarin lissafin rufe babin sayar da ɗan wasa Enzo Fernandez. Za mu jira mu gani ya za ta kaya, wace ƙungiya ce za ta miƙa waɗannan kuɗaɗen ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin ɗaukar wannan ɗan wasa wanda ya kasance zakarar duniya a shekara ta 2022, sannan runner up a shekara ta 2026. A gasar cin kofin duniya su da Sifaniya sun yi rashin nasara, ya tafi da jan kati, sai ya kasance babu shi a kammala wasan. To amma yanzu yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasan da ake kallon sa a wannan gurbi wanda za su iya taimaka daga lissafin daidaita tsakiya. Ya makomar ɗan wasa Enzo Fernandez? Sai mun haɗe a comment section.